Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Alfa kashi na 10. A karo na farko a rayuwarta da ta kafe dattijon da ido, idanuwan nan ya yi jajir ko ƙifta ba ta yi, zuciyarta tana tsananta dokawa. Har ba ta san lokacin da ta buɗe baki ta ce, "Jalal ƙanin Hanifa, an ɗaura auren ko kuwa dai za a ɗaura ni yanzu?" Gano inda ta dosa da aniyar bijirewa auren ya sa ya tsoke fuska cikin bori ya ce, "An ɗaura kuma wallahi ki bar maganan nan da kike son faɗa a cikinki, don kuwa ki sani, kika je kika ɗaga wa bayan Allah nan hankali akan banzan tunaninki na girman kai da suka raba auren nan da take da nan da ke da mahaifiyarki za ku bar gidan nan, don kuwa ban ga amfanin rashin godiyar Allah ba. Dukkanin masu fasa aurenki babu wanda ya kai sa bare ya fi shi, dama haɗawa ba a ma haɗawa ƙauna da mutuncin da mahaifinsa da kakarsa da ma 'yar uwarsa da suke miki, har kin isa ki ce ba kya son auren? To ki ji da kyau, Dada ki zama shaida, wallahi take auren nan ba ni ba ita, kuma sak ban yarda ta sake cewa ba." Miƙewa ta yi raya ɓace ya gyara rigarsa shi ma ya miƙe zai fice ya ce, "Kuma duk abin da kika yi ki yi shi, ki haɗa kayanki an jima za ki koma wajen Hajjan da zama, a faɗa wa kowa ba yanzu za ta tare ba, kowa ya watse daga gobe, ba na son kuma a zaman tsegumi." Juyawa ya fice daga ɗakin raya ɓaci don bai yi tunanin za ta musanya ɗin ba, yanda ya santa da komai ya ce haka ne saboda rashin iya ja'in jarta. Amma wannan karan za ta iya turjewa, shi ya sa ya rufe ido ya yi mata mai gabaki ɗaya. Jajir idanuwanta suka yi a zuciyarta ta ɗauki wani irin mummunan ɗaci da nauyi da ta ji tana marmarin mutuwarta. Don kuwa a rayuwarta ta jima tana ƙunsar baƙin cikin maza da na fashin auren da na tsangwamar iyaye da 'yan uwa, amma ba ta taɓa jin an mata tozarci da baƙin ciki irin wannan ba. Aure tsakaninta da wanda ta girma, wanda yake a matsayin ƙanin aminiyarta. Ta ya ake tunanin ta yi aure da rayuwar aure da Jalal bayan sannu ta gaisuwa babu abin da yake haɗa su? Najima, kar ki damu, godiya za ki yi wa Allah. Jira da zaman gida ya ƙare, Allah ya kawo lokaci ke ma kin yi aure. Tsananin rabon da ke tsakaninki ne da Jalal ɗin yake kore waɗancan aurarrakin naki da ake fasawa. Rabo ne mai ƙarfi na haihuwa ke sa irin wannan auren, don shi ko da aure ko babu sai an samu rabon. Don haka muke ƙara gode wa Allah da aka yi haɗin, Allah ya kawo. Wani irin kukan baƙin ciki mai ƙarfi ta saki saboda maganganun Dada da suka fasa wani ƙoƙon baƙin ciki cikin zuciyarta. Ta miƙe ta shige ƙuryar ɗakin Dada tare da zamewa ƙasa ta zauna tana wani irin kukan da tun da take rayuwarta ba ta taɓa yin shi ba. Tun abin na wasa Dada hankalinta ya tashi da halin da Naj ɗin ta shiga, sai ta ji murnar tana shirin komawa ciki. Don kuwa matuƙar Najima ta ji gaban Hajjo ko Alhaji Alfa tana wannan kukan na tashin hankali da zallan baƙin ciki, za su iya warware auren saboda gudun damuwarta. Don haka hankali tashe ta sa aka yi mata kiran dattijo da Umma, ta fasa musu kuka tana cewa matuƙar Najima ta ƙi auren aka warware shi, to ni ma barin gidan nan zan yi, ba zan zauna ba, don zuciyata harbewa za ta yi da kunyar Alhaji Alfa da Hajjo. Don haka ga ta nan ki faɗa mata, gwara ta dangana da wannan tashin hankalin ta rungumi auren. Ko kallon Najiman dattijo bai yi ba, ya kalli ummanta ya ce, "Ki saka mata hankali cikin kanta ta da tunaninta, don ke ma na san ba za ki so auren ya warware ba, don idan ma ya warware na faɗa mata hukunci na ba zai yi mata daɗi ba.
Don ba za mu zauna da ƙatuwar budurwa kamar ta muna rarrashinta a kan aure bayan ma tuntuni ya kamata mu yi mata auren dole mu huta. Kallon Najima Umma ta yi tare da miƙewa tsaye ta isa inda take ta janyo hannunta tana cewa insha Allah za ta fahimta aure amma ya riga ya ɗauru ma maganar warwarewa ai bata taso ba don an isa da ita ne aka yi mata auren. Maganar ta je gaban Hajja tana wannan kukan ni kaina ba ni ba ita don haka Najima ki nutsu ki da hankalinki rayuwar aure zaki a gidan yanzu ba wanda kika saba ba. Su ɗin yanzu dangin mijinki ne kuma kin san san da suke miki ba za su taɓa cutar da ke ba haka ma Jalal ki yadda ko ki ki yadda mijin ko ki yadda mijinki ne yanzu do ba shi girma kuma ya zama miki dole. Kin ga Fatima, je ki da ita can ku yi sauran abin da za ku yi na tsakaninku, gani nan zuwa na maida ta wajen Hajjan da kaina, shikenan. Zaunar da ita bakin gadon ɗakin ta Umma ta yi, tana kallon yadda fuskar ta gabaki ɗaya ta yi jajir saboda kukan tashin hankali, musamman dogon hancinta ya yi ja. Ta zauna gefenta tana tausasa murya cikin kulawa da tausayi tare da kewar rabuwa da ita da za ta yi duk da kusa suke ta ce, Najima, don Allah ki daina ɗaga hankalinki a kan abin da ya kamata ki yi farin ciki a kan shi. Farin ciki muke yi kowa ma shi yake don taya ki murnar aure da Allah ya baki ikon yi, wanda kin sani auren rahama ce tunda kin ɗau lokaci da gwagwarmaya kafin ki samu ki ga hakan. A shawarance a matsayina na mahaifiyarki ina baki shawarar karki tsaya kina biyewa karki watsa wa Hajjo don Allah da Alfa ƙasa a ido ko don yanayin ƙaunar da suke miki wanda ita ce ta sanya suka haɗa wannan aure. Haka ma yaya kike tunanin za ki iya kallon Hanifa ki ce ba kya son ɗan uwanta da ta fi so fiye da komai a duniya wanda wannan tunanin bai yi ba ki aje shi a nan gida ki bar shi zaman ƙarƙashin ikon mijinki za ki je. Ba ki da wani majagorancinki bayan shi don haka biyayya da bin umarninsa ya zama dole. Wannan kalma ta sa wasu hawayen baƙin ciki da ciwo masu zafi suka gangaro mata tana sake shekar kuka a hankali Umma ta ci gaba da cewa. A umarni kuma a matsayina na mahaifiyarki na baki umarnin ki aje maganar a raba auren nan ki barta don duk ranar da kika yi wani a cikin gidan Alfa maganar daga ranar za ki san asalin kalar fushi da ɓacin raina don haka don Allah Najima na roƙe ki da ki ɗauka dangana ki yi biyayya kamar yadda kika saba yi wa ƙanin mahaifinki dattijo da ya ɗauki damuwar tsakani da Allah ya saka a kansa a kan al'amarinki. Ƙanin mahaifinki ne kuma miji gare ni. Mahaifiyarki don haka ya cancanta ki yi wa hukuncinsa biyayya ko ba daɗi saboda bai taɓa nuna bambanci ko gazawa ba a tsakaninku da nasa 'ya'yan da ya haifa tun bayan rasuwar mahaifinku. Da wannan biyayyar kawai za ki iya saka masa ko don yadda yake shiga tashin hankali da damuwa ba dare ba rana a duk lokacin da neman aurenki ya samu matsala. Don haka ki yi haƙuri ki ɗauki dangana, Allah ya sanya wa rayuwar auren albarka. Amin Anta Amina ta ce tana ƙarawa da nata nasihar da rarrashi. Don kuwa duk wanda ya san Naj bai taɓa ganinta cikin wannan mummunan yanayin irin na yanzu ba, don kukan da take yi har yanzu ya zama abin mamaki. Ganin idan aka biye ta sanyin jikin kowa zai yasa aka ƙyale ta. Ƙuryar cikin ɗakin Umma ta dunƙule a gado cikin mummunan yanayi na ƙunci da baƙin ciki, hawaye kuma sun kasa tsayuwa daga idanuwanta. Hidimar wunin bikin aka ci gaba da yi har dare masu tafiya gida suka tafi aka bar baƙin nesa kawai, waɗanda su ma washegari dattijo ya ce kowa ya watse ya koma ɗakinsa.
Mummunan yanayin da Naj ɗin take ciki ya sa Dada ta ce wa dattijo ya je ya sanar wa Alhaji Alfa a bar Naj ɗin ta kwana a gida har gobe ta dawo, saboda su dai gaba ɗaya da tashin hankalinsu kada Hajjo ko Alhaji su ga Naj a wannan halin, komai zai iya faruwa. Ana faɗawa Alhajin ya ce ba komai, a barta ta nutsu tukunna, ta zo ko da fiye da goben ne ma zai faɗa wa mijin nata. Da wannan aka bar ta gidan ta kwana. Har safe tana cikin ɗakin Umma nan ta kwana, ko ganinta ba ta son mutane na yi saboda tsananin kunyar kanta da wannan auren. Ga idanuwanta da suka kumbura tsabar kukan da ta kwana ta yi a daren. Hanifa na sane ta ƙi zuwa saboda tana gidanta tun jiya da daddare mijinta ya ɗauke ta suka tafi, ta kuma ƙi ta kira ta don ta ji labarin kukan da Naj ɗin ke ta faman yi a bakin Anta Amina. Ta ji tausayinta matuƙa, haka ma tana iya kwatanta jin yanayin na damuwa da Naj ɗin take ciki na auren kai tsaye da wanda ko takamaimai kalma biyar ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba duk lokacin da suka haɗu tsawon shekaru kuwa. Don haka take tausayin Naj ɗin, ga sanin halin Jalal da ta yi na tsagwaron kamewa da basarwa, don kuwa kafin Naj ta ganewa komai sai an sha wahala. Ko da ƙarfe 12 rana ta yi, baƙi kowa ya haɗa jakarsa ya kama hanyar komawa gida. Don haka gidan su Anti Amina da su Khadija da Zainab ɗin Anti Amina sai aikin gyaran gidan suke. Don haka ko da la'asar ta yi gidan ko ina ya yi fes-fes, sai mutan gidan kawai kamar ba a yi taron biki ba, don ma da dattijo bai tsaya a kan kowa ya watse yau ba, da akwai waɗanda sai sun ƙara sati ƙila kafin su koma, amma haka ya tsaya tsayin daka sai da ya tasa kowa a gaba. Bayan sallar isha ta yi wanka tare da shirin bacci, ta sa riga da wando masu santsi na bacci kalar maroon, ta janyo wayarta da tun jiya da ta shiga tashin hankali take kashe ta kunna tare da ajiyewa gefe ba tare da ta bi ta kan wayar ba. Ta yi gadonta tana shirin kwanciya. Ummanta ta shigo ɗauke da wani ruwan turaren humra mai shegen ƙamshi ta ajiye gaban madubi, tana zuba a hannunta, ta hau shafawa Naj ɗin a ko'ina a jikinta tana cewa, "Sauko, Dada na kira ku tafi gurin Hajjo." Duk da wannan ba za a kira shi da tarewa ba, amma dai tafiyar kenan ƙila. "Sauko ki sauya kaya, kin ji?" Bata ɗago ta kalli Umman ba, ta kamar ba za ta sako ba tsawon mintuna kafin ta sako tana zura slippers ɗinta da ke bakin gadonta. Ta nufi wardrobe ta buɗe ta ɗauko wata sabuwar jallabiyarta mai faɗi kalar coffee brown. Ta warware a hankali ta saka kan kayan baccin da ke jikinta kafin ta jawo ƙaramin mayafinta ta yafa a kanta don ba ta ɗaura ko ɗankwalin jallabiya. Umma kuwa binta ta yi ta yi tana watsa mata turaren. Yana mata yawa, murya a shaƙe ta ce, "Umma, don Allah ya isa, yana min yawa cikin kai." Dainawa Umma ta tana murmushi cikin kulawa ta ce, "To shi kenan, ai na bar shi haka. Amma ba za ki sauya kaya ba?" Idon da Naj ɗin ta zuba mata ya sa ta waske zancen da sakin murmushi tana cewa, "Kowa kan ba laifi, mu je ku tafi, gobe Amina za ta kawo miki kayanki, dattijo ma na wajen Dada suna jiranki." A ɗakin Dada abin takaicin a gare ta sabuwar nasiha da lallashi suka ɗora mata da daɗin baki da komai, ita dai kawai jin su take, bata ce komai ba sai sauraro kawai, sai kuma zuciyarta da ke mata zafi da baƙin ciki har lokacin. Haka suka gama ta fito ita da Dada da Dattijo, wanda ya fito da kaya niki-niki, shi da Anti Amina da Umma Habiba kishiyar ummanta za su mai da gidansu Abbas a cikin daren. Suna isowa bakin gate da wani irin sauri sojojin Marshal suka taso suka buɗe mata ƙofa suna mata gaisuwa cikin tsananin girmamawa da ya sa Dada sakin wata sabuwar hamdala cikin ranta.
Abin na mata daɗi saɓanin Naji da thank you kawai ta iya buɗe baki a hankali ta ce, tana wucewarta kamar ba amarya ba. Kai tsaye wajen sashen Hajjo suka nufa, gidan tsit, su ma duk baƙi sun yi tafiyarsu. Ta uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.